Ko gidan giya ne aka je aka jefa musu bom haka aka kashe mutum 100, ya kamata ka tausaya abin da ya faru ne, ka ga meye dalilinsa kuma ya za a yi a kaucewa faruwansa a gaba. Ba wai me mutane suke yi a wajen ba. Ballantana kuma a gangaro a ce wai don suna maulidi, saboda kana da saɓani da mutum kawai, abin mamaki a ce wai za ka iya kallon wannan abin a matsayin an yi daidai, sannan har ka gaya masa baƙar magana, mutumin da yake cikin wannan, wani iyalinsa gaba ɗaya an kashe su, matar da 'ya'yan kaf, shi kaɗai ya tsira, ko kuma wata mijinta ya mutu da 'ya'yanta tana ƙaƙani kayan wa zai ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar rayuwarta ba shiri. A ce wai ka zage su, ka gaya musu baƙar magana a wannan gaban, ta yaya ɗan adam mai zuciya ta ɗan adam zai yi wannan tunanin? Muna da dalilin yin zanga-zanga. A ce an rasa mutane 100 da wani abu, an kashe mutum 100 da wani abu, ai mun samu dalilin yin zanga-zanga.
Wani zai ce kamar ku da kuke zaune a ƙetare, saboda kuna zaune a ƙetare ne shi yasa kuke son a yi zanga-zanga kan wannan al'amari, ba tare da an karyawa da cewa zanga-zanga a cikin halin da Najeriya take ciki ba za ta iya haifar da wata matsala kuma ta daban.
Idan dai aka ce akwai shugabanci, sannan kuma su matasa sun san menene ya fito da su, ga demands ɗinsu, a ayyana wajen da za a taru a yi wannan zanga-zanga da tsawon lokaci, a zauna da jami'an gwamnati, idan gwamnati ta ji cewa ta ji pressure ta fito, a zauna da ita a sasanta, a yi tabling demands ɗin matasa cewa ga abubuwan da muke so a yi, a ɗauki nauyin jinya, a biya diya, a yi waɗannan, a saka lokacin da za a yi na kulawa da waɗannan mutane. Waɗannan su ne wato a yi stating clearly menene ake buƙata, menene demands ɗin wannan zanga-zanga. To idan aka yi haka, insha Allah za a samu solution mai kyau nan gaba, kuma za a riƙa ɗaukar rayukanmu, musamman mu 'yan arewa, da muhimmanci kamar yadda muke gani ake ɗaukar rayukan abokan zaman mu 'yan kudancin Najeriya, 'yan uwanmu, da muhimmanci fiye da namu.
Harin da sojoji a jihar Kaduna a Najeriya suka kai wa masu bikin Maulidi ya tayar da hankalin mutane ba wai a arewacin Najeriya kaɗai ba, har ma da ƙasashen ƙetare. Kuma a wannan tattaunawa za mu tattauna muku da Huzaifa Yahuza Bauchi, wanda ɗan Najeriya ne mazaunin Jamus da ke cikin 'yan Najeriya mazauna ƙetare da ke jimamin wannan al'amari. Barka da shigowa wannan tattaunawa.
Assalamu alaikum, Alhaji Zahraddeen, barka ka dai.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To na san kamar Hausawa mazauna Jamus da ma nan Turai haka ana ta wato jimamin wannan abin da ya faru a ƙauyen Tudun Biri ɗin nan. Kamar ya kuka ji wannan abu?
A gaskiya alhamdulillah, jama'a assalamu alaikum. Wannan al'amari da ya faru abin takaici ne, abin tausayi, kaga 'yan uwanka waɗanda suke rayuwa kamar wadda kake yi haka kawai ba zato ba tsammani ba aune an afka musu da irin wannan kisa mai ban mamaki, mai ban ta'ajibi. Wannan abu ya ɗaga mana hankali gaskiya, kuma ya jefa mu cikin fargaba da tsoron halin da sauran 'yan uwanmu za su iya ci gaba da kasancewa a Najeriya. Muna cikin alhini da wannan abu da ya faru. A wannan gaba zan fara da ta'aziyya ga 'yan uwa da abokan arziki na waɗanda suka rasa rayukansu, musamman iyayen waɗanda suka rasa rayukansu. Abin tausayi kaga cewa mutum ya rasa iyalinsa gaba ɗaya. Yana da 'ya'ya biyu, uku, huɗu zuwa biyar, jiya yau bayi da ko ɗaya. Wannan abu ne na a tausaya. Muna miƙa ta'aziyyar mu ga waɗanda suka rasa 'yan uwansu da waɗanda suka jikkata suke kwance a asibiti. Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya sanya aljanna ta zama makomarsu. Waɗanda suke cikin jinya kuma Allah ya warkar da su, Allah ya ba su haƙurin wannan hali da suka tsinci kansu.
Wanne hali Hausawa da suke zaune a Turai suka shiga bayan da suka samu labarin cewa sojoji, kamar da suka ce bisa kuskure, sun jefa bama-bamai kan wasu mutanen da ba su ji ba su gani ba?
Alhaji Zahraddeen, gaskiyar magana duk waɗanda na yi magana da su ba mu kalli wannan abun a matsayin kuskure ba. Saboda abin da muke da masaniya a kai a Najeriya shine, da kuma ma duk yadda jami'an tsaro suke gudanar da ayyukansu, ko da police ne zai fita aiki, ana ƙirga adadin alburusai da ake bashi, wato bullets da ake bashi ya saka a bindiga. An san namban bindigarsa, nambar alburusan da ya ɗiba ya fita. Sannan kuma me zai yi da shi, sannan ba zai yi harbi da wannan alburushin da zai iya ɗaukar rai ɗaya ba sai an bashi umarni. Ko da ya in dai ba ya shiga cikin haɗarin za a kashe shi ba, doka bata bashi dama ya yi harbi ba.
To ballantana a ce jirgin yaƙi, jirgin yaƙin nan da abu ne mai masifan tsada, bom abu ne mai masifan tsada. Dole akwai protocol ɗin da ake bi, wato tsare-tsaren da ake bi kafin a ɗibe su a fita aiki. Sai an san ina za a je, sai an san location ɗin wanda za a je. Muna ganin yadda ake kai hare-hare a ƙasashen duniya, kaga an yi targeting ɗaki ɗaya ko kuma gida ɗaya an kai masa hari. So ya kamata a ce jami'an tsaronmu suna da ƙwarewar da idan za su fita kai hari, sun san ina za su kai hari, kuma suna da tabbacin cewa in aka saki wannan bom ga inda zai je ya kai. Ballantana ma jirgi ne marar matuƙi, yana amfani ne da wato precise location. Ban san yadda zan faɗi wannan da Hausa ba.
Wato zahirin abin da inda yake son ya isa.
Zahirin inda yake so ya kai hari yake jefawa. Saboda haka ta ina za mu kalli wannan abun a matsayin kuskure? Shi ƙauyen akwai wani waje a bayan duniya wanda yake da location guda biyu iri ɗaya ne? Ai babu. Saboda haka wannan ba mu kalle shi a matsayin kuskure ba tsakani da Allah. Shi yasa ma muka ji baƙin ciki kuma muke alhinin wannan abu. Ko da ma kuskure ne kuma yanzu idan na kashe mutum a kuskure shikenan na sha, ba abin da za a yi, ba abin da za a ce a kai. Ai dole a hukunta ni, a tirsasa ni ta yanda in na ci gaba da rayuwa zan ci gaba da kallon rayukan ɗan adam da muhimmanci. In kuma an kashe ni shikenan an huta da wannan matsalar, ko da a kuskure ko na yi kisa.
To ita gwamnatin Najeriya da ma hukumomin soji sun ce sun kaddamar da bincike kan wannan al'amari domin sanin matakin da za su ɗauka. Kamar ku Hausawa mazauna Turai, me kuke son ku gani ya faru bayan wannan bincike?
A kafin mu je ga abin da gwamnati ta yi ko kuma abin da ta ce za ta yi, an sha yin irin haka a baya, gwamnati ta ce ga abin da za ta yi kuma ba mu ga wani abu ya taɓa fitowa ba. A kwanakin baya can an je an kashe shanun Fulani da Fulani sama da shanu 1000 da wani abu a jihar Nasarawa. Har yau ba wanda zai ce maka, in dai ba wanda yake bibiyan abun na kurkusa ba, ban yi tsammanin akwai abin da gwamnati ta yi akan wannan abun ba tun da ta ce za ta ɗauki mataki, hankali ya kwanta, abu ya wuce, shikenan ya wuce. Saboda haka ba mu gamsu cewa gwamnati za ta yi wani abu kawai don ta faɗa, don ta furta da baki ba. Saboda muna da tarihin yadda take cewa za ta ɗauki mataki akan abubuwa a baya makamanta wannan kuma ba ta yin komai. A nan wannan gaɓar abin da nake so na fara da shi shine matasa. Muna gudanar da mulkin dimokuraɗiyya ne a Najeriya, kuma mulki ne da yake da farillai da sunnoni. Cikin farillai da sunnonin dimokuraɗiyya akwai zanga-zanga na nuna ɓacin rai idan an yi wa al'umma wani abun da bata ji daɗi ba. Malamai suna da tasiri a cikin al'ummarmu, suna fitowa su yi magana, musamman idan matasa sun shirya za su yi zanga-zanga, a ce zanga-zanga haramun ne, amma bai kamata ya zamanto a tsarin dimokuraɗiyya ba. Yana da kyau matasanmu su riƙa tashi suna nuna wa gwamnati, saboda yana ɗaya daga cikin shika-shikan dimokuraɗiyya idan an yi ba daidai ba a fito a nuna wa gwamnati cewa ba a ji daɗin wani abu ba. Wannan ne yake tirsasa gwamnati ta ɗauki matakin da ya dace. Yana da kyau matasa a wannan gaɓan su tsara abubuwa kamar haka. Na farko, gwamnati ta ɗauki nauyin jinya, jinya na mutuntawa ba na walaƙanci ba, ga dukkanin waɗanda suka samu raunuka suke kwance a asibiti, da su da al'umma, 'yan uwa da suke kula da jinyansu, abin da za su ci, inda za su kwana, tufafi da sauransu, abubuwan da za su zai sustaining rayuwarsu na wannan tsawon lokacin jinya. Kamar yadda ake keɓe waje idan an samu wata annoba, a keɓe waje ma waɗannan mutanen a kula da su kulawa ta musamman kamar yadda ake kulawa da jinyan shugabanni waɗanda suke 'yan siyasa. Na farko kenan. Na biyu, a biya su diyya wa masu jinya da kuma waɗanda suka rasa rayukansu, a ɗauki kuɗin gwamnati a biya su diyya. Wanda ya rasa yaro ɗaya a bashi diyyan mutum ɗaya, wanda ya rasa yara biyar a bashi diyyan mutum biyar. Idan naira miliyan 100 ne diyya ko miliyan 200, a bashi naira biliyan 1 wanda ya rasa yara biyar. A cikin asusun gwamnati, gwamnati za ta ji zafin kuɗin da ta cire ta yanda a nan gaba kafin a bawa mutum dama ya ɗauki drone ya sarrafa shi ya je ya kai hari, zai tuna cewa idan ya yi kuskure gwamnati za ta tafka asara. Saboda haka gwamnati za ta tura waɗanda suke kula da waɗannan jirage marasa matuƙa su je su samo ƙwarewa kafin su sarrafa shi.
Wani zai ce kamar ku da kuke zaune a ƙetare, saboda kuna zaune a ƙetare ne Shi yasa kuke son a yi zanga-zanga kan wannan al'amari, ba tare da an karyawa da cewa zanga-zanga a cikin halin da Najeriya take ciki ba za ta iya haifar da wata matsala kuma ta daban.
Haji Zahraddeen, idan aka tsara zanga-zanga, ai muna da dalilin yin zanga-zanga. A ce an rasa mutane 100 da wani abu, an kashe mutum 100 da wani abu, ai mun samu dalilin yin zanga-zanga. Kawai dai abin da ake so shine a tsara zanga-zangan nan, a samu shugabanni waɗanda masu nutsuwa ne, matasa, waɗanda kuma za su fito zanga-zangan nan su san cewa suna yin wannan abu ne saboda neman 'yanci da neman kawo gyara. Saboda haka za su kauce wa yin wani abun da zai tada hankali ko ya ɓarnata dukiyar al'umma ko su cutar da wani a sanadiyan wannan zanga-zanga. In dai aka ɗauki wannan matakin, matasa suka fito da niyya a zukatansu cewa za su yi zanga-zanga ne kawai don tursasawa gwamnati ba tare da ƙona ko taya ko ƙona shago ko satan kayan wani ba, ina ga ba abin da zai haifar na mummuna wanda zai biyo baya. Ba abin da zai faru insha Allah, in dai matasa sun yi abin da ya dace.
Tun bayan da wannan ibtila'i ya faru, ana samun martani daga ɓangarori daban-daban har da malaman addini. Kamar ya ku Hausawa mazauna Turai kuka ji da martanin wasu malaman addini akan wannan al'amari?
Wato kafin in je ga wannan, Alhaji Zahraddeen, na fara lissafo abubuwan da ya kamata matasa su yi demanding. Idan dai aka ce akwai shugabanci, sannan kuma su matasa sun san menene ya fito da su, ga demand ɗinsu, a ayyana wajen da za a taru a yi wannan zanga-zanga da tsawon lokaci, a zauna da jami'an gwamnati. Idan gwamnati ta ji cewa ta ji pressure ta fito, a zauna da ita a sasanta, a yi tabling demands ɗin matasa cewa ga abubuwan da muke so a yi, a ɗauki nauyin jinya, a biya diya, a yi waɗannan, a saka lokacin da za a yi na kulawa da waɗannan mutane. Waɗannan su ne wato a yi stating clearly menene ake buƙata, menene demands ɗin wannan zanga-zanga. To idan aka yi haka, insha Allahu za a samu solution mai kyau nan gaba, kuma za a riƙa ɗaukar rayukanmu, musamman mu 'yan arewa, da muhimmanci kamar yadda muke gani ake ɗaukar rayukan abokan zaman mu 'yan kudancin Najeriya, 'yan uwanmu, da muhimmanci fiye da namu. Sai tambayar da kai akan reactions ɗin da suka yi ta bullowa daga ɓangarori daban-daban, musamman malamai. Kasancewa na ɗan malami, zan fi mai da hankali akan abin da na ji daga wasu malamai. Wallahi sai da na yi kuka da na ga wani bidiyo da wani malami ya yi akan wannan abin da ya faru. Wato ya ilahi, Alhaji Zahraddeen, ta yaya wannan abin zai faru tunaninka ya tafi wajen wai bid'a ake yi ko me ake a wajen? Abu ne mai ban mamaki wanda za ka ga kamar babu ɗan adamtaka ma a cikinsa. Abin da muka ji tattaunawa da na yi da wasu, wato muna kallon malaman da suka yi magana mara kyau akan wannan abin kamar babu ma ɗan adamtaka a jikinsu. Tun farko ma daga jin labarin an kai harin bom wa wasu al'umma suna an kashe su ba tare da masu laifi ba ne, bai kamata tunaninka ma ya je me suke a wajen ba. Ko gidan giya ne aka je aka jefa musu bom haka aka kashe mutum 100, ya kamata ka tausaya abin da ya faru ne, ka ga meye dalilinsa kuma ya za a yi a kaucewa faruwansa a gaba. Ba wai me mutane suke yi a wajen ba. Ballantana kuma a gangaro a ce wai don suna maulidi, saboda kana da saɓani da mutum kawai, abin mamaki a ce wai za ka iya kallon wannan abin a matsayin an yi daidai, sannan har ka gaya masa baƙar magana, mutumin da yake cikin wannan, wani iyalinsa gaba ɗaya an kashe su, matar da 'ya'yan kaf, shi kaɗai ya tsira, ko kuma wata mijinta ya mutu da 'ya'yanta tana ƙaƙani kayan wa zai ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar rayuwarta ba shiri. A ce wai ka zage su, ka gaya musu baƙar magana a wannan gaban, ta yaya ɗan adam mai zuciya ta ɗan adam zai yi wannan tunanin? Don girman Allah, a wannan gaban malamai su ji tsoron Allah, su san cewa fa masu yin laifuka, idan kai malami ne kana nasiha wa mutane su gyaru ne, ba wai kana cin musu mutunci ba ne. Kuma a matsayin malamai su san cewa masu yin laifi, mutanen da suke yin abin da kai a fahimtan ka laifi ne, ba fa kai suke yin laifin ba. Saboda haka bai kamata a ce akwai wata matsala ta tsakanin mutum da mutum, wato personal grudges tsakaninka da shi ba.
Kai ma da kanka baka bikin Maulidi, kamar menene ya bambanta ka da su waɗannan malamai da kake ganin sun yi kalamai ga masu maulidin na Kaduna, kalaman da kake ganin kamar ba su dace ba?
Gaskiya ne, ni bana maulidi, kuma ni ɗan izala ne, izalan Jos. Bana maulidi, mahaifina ɗan izala ne, ban taso na gana maulidi ba, amma yana da kyau Malamai su san cewa kamar yadda cikin hikimar Allah muka taso iyayenmu 'yan Izala, ba mu taso muna yin maulidi ba, muna kallon maulidi ba bayi da dalili a addini. Wannan baya ba mu dama mu ga laifi ko kuma mu tsani, mu saka karar tsana ga wanda yake yin maulidi, saboda ta yiwu mu ma da iyayen da suka haife mu suna yin maulidi da za mu yi. A shawari na dai generally ga malamai shine su san cewa social media ta zo da damar su riƙa yin wa'azi wanda zai dawwama a tsawon lokacin da social media za ta kasance. Kamar yadda malaman baya suka yi rubuce-rubuce, littattafai, wancan a lokacinsu abin da yake ajiye ilimi kenan. Yanzu kuma malamai da suke a yanzu suna amfani da social media saboda ita ce hanyar taskace ilimi a yaɗa. Baka san iya adadin dubban ko kuma miliyoyin mutanen da za su kalli abin da kake karantarwa ba, kuma har bayan ranka za a riƙa kallon wannan abu. Kiran da nake ga malamai a wannan gaban shine abin da suka sake na baya, wanda shine ɗabi'ar malamai da suka gabata, shine buɗe littafi ka karanta abin da yake cikin littafi na addini ka koya wa al'umma. Duk lokacin da ka zo karantarwa ka ce ka ajiye littafi ko ka buɗe littafin ma ka fara karatu layi ɗaya biyu, amma ba za a sake ganin ka kawo kanka ka kalli abin da yake rubuce a littafi ba, to za ka yi ta faɗan abubuwa ko dai don ƙoƙarin ka burge mutanen da suke gabanka, ko kuma mai da martani ma wani, ko kuma wani abin da dai in aka kwatanta shi da karatun za a ce shirme ne. Saboda haka malamai su yi wa kansu faɗa, su taskace, su ajiye ilimi a cikin social media, ba martani da zage-zage da cin mutuncin mutane ba. Saboda a bayan ranka idan ka yi wannan abu tsakani da Allah, ka buɗe littafi ka koya wa mutane addini, to ko bayan ranka zaka ci gaba da samun ladan karantar da mutane addini. Amma idan ka cika tarihin social media presence ɗinka a matsayinka na malami da zage-zage da cin mutuncin mutane da martani kullum, ko bayan ranka nan da shekara 20, in dai social media ta ci gaba da ɗorewa, shekara 100, shekara 1000, duk sanda aka buɗe iya abin da za a tarar naka kenan, ba karantarwa ba.
Malam Huzaifa Yahuza Bauchi, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu kuma ka bayyana fahimtarka da kuma shawarwarinka ga wannan hari da aka kai wa masu maulidi a Kaduna, Najeriya.
Madalla, barka kare, ina godiya da wannan dama.
DW Hausa, Hausa, Hausa.